Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Auren Fansa. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Fa'iza ba ta kai ƙarshe cikin zancen nata ba, ta saki wani magigicin kuka mai taɓa zuciya. Ita kanta Fadila da ke lallashinta ita ma kukan take, saboda tausayi da ya kama ta, cike da ruɗanin yadda za a yi aure na soyayya irin wannan, amma an yanka amaryarsa a daren farko babu ko soyayyar da ake yi a wannan dare. Bayan wucewar wasu 'yan daƙiƙu, Fadila ta lallashi Fa'iza tana faɗin, gaskiya ban taɓa jin labarin da ya ɗaga mana hankali irin wannan ba. Fa'iza, gaskiya kun ga tashin hankali, wannan wani irin abu ne? Fa'iza, karki rage karki daɗa, wannan auren nasa na manufa ne. Duk da za a iya cewa a baya ya samu damar da zai iya kashe Amira hankali kwance tunda suna fita tare ta yadda daga shi sai ita, amma abin mamaki da tambayar me yasa ya zaɓi kashe ta a ranar darensu na farko a aurensu? Zai iya kashe ta a lokacin da ba ta da nauyi na aure a kansa, amma ya aka ya bari sai da ta zama matarsa? Za a iya zargin ko auren ɗanɗano ya yi da ita, to amma ko kwanciya ba su yi da ita ba, kuma idan matsafi ne to ya kamata a ce ya yanki wani abu a jikinta. Kin ga babu abu makamancin haka, kawai shirinsa na ya kashe ta ne, kuma da alama komai ya yi shi ne a cikin tsari. Amma kuma dama ni an yi sakaci tun da farko, bai kamata a barta da zaɓinta ba don kawai tana son sa. Ya kamata a ce an tsananta bincike a san waye shi, halayya da ɗabi'u. To daga ƙarshe me ya faru? An kama shi? Menene dalilin da ya sa ya aikata hakan? Fadila ta tambaye ta. Fa'iza da har yanzu kuka take ta ce, Fadila, wannan abu a zagaye yake da ƙaddara. Ya yi wasa da hankalin kowa, ya yaudari kowa da kuɗi ta hanyar kyautatawa har aka saki jiki da shi. Bayan an yi sutura Amira, shi kuma abbanmu ya faɗi saboda wannan tashin hankali da ya gani. Babu abin da ya iya yi, zuciyarsa ta buga. Abin ya saka mu cikin mawuyacin yanayi. Babu Amira, sannan ga jimamin yadda ƙarshen ta ya zo, ga kuma abbanmu ya samu buguwar zuciya, dama kuma yana da ciwon siga. Tun da ya kwanta aka shiga magani, hawan jininsa shi ma ya ƙara rukuzar da al'amarin. Tun da ya kwanta bai tashi ba, ga ɗawainiya kullum ana ta yi a kansa, bakinsa ma ya rufe baya iya magana, ɓarin jikinsa ya shanye. Shi ne wanda zai iya tsayawa kan lamarin, to shi kuma ga halin da ya tsinci kansa sanadiyar wannan abu, saboda abin da ya faru da ‘yarsa. Amira sanyin idaniyarsa ce, duk cikin ‘ya'yansa da ya haifa ita yake gani ya ji nutsuwa, baya ƙaunar ɓacin ranta. Komai kika gani bai baiwa Amira ba, to bata nuna cewa tana so ba, ko ba shi da shi to zai nema domin ya mata. Ganinta da yi cikin wannan hali shine ya jefa ya cikin mawuyacin hali. Kullum magani ake ta yi masa, amma abu ya ƙi yin baya, kullum sai gaba yake ƙara yi. Bakinsa ya rufe rikif, baya iya magana, baya iya rufe idanunsa, saboda idan ya rufe ido babu abin da yake gani idan ba Amiransa ba. Ko bacci baya iya yi sai an yi masa allurai. Ganin yanayin da yake ciki ya tsananta, ya fitar da rai daga rayuwa, babu abin da yake fata sai mutuwarsa. Ya tara mu, ya sa aka kawo masa abin rubutu, domin a lokacin bakinsa baya magana, komai sai dai ya yi kwatance ko kuma a ɗaga shi ya yi rubutu. Ya mana ‘yar gajeriyar nasiha, ya nemi yafiyarmu, ya ce mu ci gaba da yi wa Amira addu'a. Akwai wani abokinsa ɗan sanda ne, ya roƙe shi akan ya tsaya akan lamarin, ya ɗauki mataki akan Fesar duk inda ya shiga. Daga nan ya bar mana wasiya. Daga ƙarshe dai duk abin da ya mallaka da kuɗin ritayarsa na aiki duka suka nemi salwanta a wajen neman lafiya. Ƙarshe lafiya ba ta samu ba, Allah kuma ya ɗauki ransa. Shi ma abbanmu ya mutu. Tun wannan faɗuwa da ya yi sanadiyyar rashin Amira ba na abin da Faisal ya aikata mata, shi ya yi silar faɗuwarsa, bai kuma tashi ba sai kabarinsa. Babu mahaifinmu, babu Amira. Fa'iza ta ƙara rungume Fadila tana kuka, duka suka shiga cikin kuka sosai cikin kiɗima da tashin hankali. Fadila ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu kenan mahaifinku shi ma ya rasu, babu Amira babu shi, sanadi ɗaya guda ɗaya.
Faisal shi ne ya ɗauki nauyin mutuwarsu ga baki ɗaya su biyun, sannan kowanne halin ƙunci kuka shiga shi ne wanda ya ɗauki alhaki. Shi kuwa ina zai kai wannan tarin alhaki? Ina tausayin Amira da ƙarshenta ya zo da haka, ta rasa ranta garin neman soyayya da farin ciki, zatanta tozo kitse ne, ashe ba haka abin yake ba. To daga ƙarshe an kama shi ɗin kuwa? Fadila ta tambaya. Fa'iza ta ce, ai Allah baya bacci Fadila, yana gani yana kuma ji. Za mu je gaba ɗaya mu same shi a madakata ranar da wayo ko basira ba za su yi aiki ba. Faisal ai shaiɗani ne, kwanan nan shiri gare shi. Bayan rasuwar mahaifinmu, abokinsa da ya miƙa lamarin suka fara bincike, a nan suka ƙara gano abubuwan mamaki. Gaskiya sha'anin an yi sakaci, kamar wanda ya yi amfani da asiri ya kautar da hankalin kowa. Ko da yake wanda ya haka ai asiri ba zai yi masa wahala ba don cika burinsa. Waɗanda suka zo a matsayin iyayensa sama ko ƙasa aka neme su aka rasa. Gidan da ya nuna a matsayin gidansa ashe ƙarya yake yi, wani gida ne a Ƙoƙi, gidan an daɗe babu mutane a cikinsa. Ya karɓi hayarsa ya ɗauko mutanen bogi ya ba su kuɗi suka zauna na tsawon kwana 3, ya zo ya nuna a matsayin iyayensa ne. Bincike ya yi bincike, da ƙyar aka gano wani abokinsa, shi ma ba wani abu ne a tare da shi ba, kawai yana masa alheri ne irin na yau da gobe, yana ba shi kuɗi, shi kuwa ya ga kamar ya samu gurin samun wani abu, hakan ta sa yake shige masa. 'Yan sanda suka kama shi suka gana masa azaba akan sai ya nemo inda yake. Ya tabbatar da shi fa babu abin da ya sani, bai san shi ba, bai kuma san ina za a same shi ba. Kuma dududu bai fi sati 3 da saninsa ba ya neme shi, shi ma ya rasa. Faisal a bincike ya tabbatar da ba ɗan Kano ba ne, zuwa ya yi, kuma tsayin lokacin da ya yi a Kano a wani hotel yake a Sabon Gari. Shi ma hotel ɗin ba a samu wani bayani da zai ba da makama a kansa ba. Ya yi duk wani abin da yake ganin zai iya wannan abokin na mahaifinmu. Daga ƙarshe rashin samun wata makama a kansa ya sa har ya gaji ya watsar da maganar ta bi iska. Saboda ko layin da aka same shi da shi da aka bi diddigi aka nemi bayani daga kamfani iya tsawon kwanaki 110 layin ya ɗauka yana amfani da shi, kuma a Kano aka fara amfani da layin, ba a taɓa amfani da wani network na wani guri da layin ba. Duk network ɗin da aka yi amfani da layin a tsakiyar ƙwaryar Kano ne. Bayanai suka tabbatar da cewa layin irin wanda ake sayarwa ne mai rijista a kasuwa, kuma ya sayi layin ne lokacin da ya shigo Kano. Ya yi sati 2 da layin kafin ya fara soyayya da Amira. Hakan ya tabbatar da a cikin wannan sati 2 kafin haɗuwarsu ya tsara yadda zai yi ya hallaka ta. Daga ƙarshe ya karya layin a daren da ya aikata wannan mummunan abu ya jefar ya gudu. Za a iya samun wata makama a kansa ta wayar da ya amfani da layin idan an taɓa ɗora mata wani akawun na platform kamar Facebook ko Twitter, irin dai akawun na chatting da ake yi a saka wani information ko email. To amma da yake mai basira ne, ita kanta wayar ya yi amfani da ita tare ya siya lokaci ɗaya da layin, a ƙarshe ya karya ya watsar ga baki ɗaya. Yau ba mu san ina za mu dosa domin neman haƙƙi ba. Ya cimma manufarsa ya gudu, silarsa yau muka tashi marayu bayan ƙunci da muka shiga na rayuwa. Fadila ta sauke wani ajiyar zuciya tana faɗin, gaskiya Fa'iza an yi sakaci, lamarin aure ai ba abun wasa ba ne, ya kamata iyaye su riƙa tabbatar da bincike akan wanda za su baiwa 'yarsu. Su ma 'yan mata su riƙa hankali da wanda za su tsayar a matsayin miji. Kin ga maganar gaskiya, wannan ra'ayi na Amira na son hutu da jin daɗi shi ya kai ta ya baro. Mu daina ruɗuwa da kuɗi ko jin daɗi na ɗan ƙanƙanin lokaci ga namiji zai ba mu. Zai iya nuna mana duk wani abu amma na ƙanƙanin lokaci ne. Yanzu ki duba lamarin nan, wa gari ya waya. Aminu shine ainihin masoyin Amira na gaskiya wanda suka tashi tare, kuma kowa ya san shi, aka san iyayensa da komai nasa, yana kuma ƙaunarta. Amma rana ɗaya ta juya masa baya saboda abun duniya ya ruɗe ta, ya kai ta ta hallaka kanta. An tsayar da ranar biki, an yi baiko, amma saboda ƙarancin tunani ta canza fuska, ta juya masa baya, ta masa wulaƙanci, ta maye gurbinsa da waninsa. Fa'iza, ki yi haƙuri idan kalamaina sun yi zafi, amma abin da nake faɗa shine gaskiya. Ke ƙawata ce, ba zan ɓoye miki komai ba. Fa'iza ta ce, ba haka ba ne Fadila, ni kaina na faɗa domin na san an yi sakaci. To amma lamarin gidan ne sai a hankali, ba kasafai ake ɗaukan shawarar 'ya'ya ba. Kana ganin abu Sai dai ka zura ido, amma ba ka da ta cewa a kai. Ko ka yi magana ba za a saurare ka ba. Idan ka yi rashin dace ma, gashi lamarin 'yar uwarka ne, amma sai a ce wai kana baƙin ciki saboda za ta riga ka yin aure. Gani ake yi ma ni da ban yi aure ba kamar ni na zaunar da kaina, kullum har gori ake yi mini. Kin ga in na faɗi wannan magana, abin da za a fara cewa shine baƙin ciki nake yi mata saboda na ga ta samu mai mamora. Fadila ta ce, gaskiya to iyaye suna yin kuskure, maganar gaskiya. Ai 'ya'ya abokan shawara ne, ya kamata iyaye su riƙa duba abin da 'ya'yansu ke faɗa da idanun basira, su riƙa ɗaukan shawarar 'ya'yansu. 'Ya'ya ai abokan shawara ne. Yanzu ina ribar wannan abu? Ai sakaci ne ya haifar da hakan. Da a ce an yi bincike da hakan bata faru ba. Inda Amira ta auri wanda yake son ta tun tana ƙarama kuma aka san komai nasa, ai da yanzu tana can cikin farin ciki a gidan aurenta. Zaman lafiya ai ya fi zama ɗan sarki, kuma ma ai soyayya ita ce farin ciki ba ƙyalƙyalin duniya ba. Fadila ta zai maganar tata. Shiru ya ratsa tsakaninsu na wani ɗan gajeren lokaci, sannan Fa'iza ta ce, Fadila mu tafi ɗaki, na gaji, mu je mu ci abinci mu yi sallah na samu na kwanta. Fadila bata iya cewa komai ba saboda wani raɗaɗi da zugi da zuciyar ta ke yi mata. Ta miƙe, ita ma Fa'iza ta tashi suka fara tafiya. Fa'iza ta dubi yanayin Fadila, duk yanayinta ya sauya. Ta naɗe hannu ta ɗora a ƙasan ƙirjinta suna tafiya kawai dai ga ta nan jikinta babu ƙwari. Fa'iza ta dafa ta ta ce, Fadila ki yi haƙuri, na baki labarin abin da ya faru, amma duk yanayinki ya sauya, kin shiga damuwa. Tabbas Fadila ina cikin damuwa, kuma wannan abu yana ɗaga min hankali ba kaɗan ba. Duk lokacin da na tuna sai na shiga zubar da ƙwalla gaba ɗaya, na shiga cikin ƙunci. Fadila ina da hujjar shiga cikin kowane irin damuwa akan wannan al'amari, amma ke bai kamata ki saka kanki a cikin damuwa ba. Idan na bari kika shiga damuwa na ɗauki alhakinki a kan abin da baki da haƙi a kansa. Fadila ta yi murmushin ƙarfin hali wanda bai gama kewaye fuskarta ba. Ta ce, haba Fa'iza, me zai sa ki wannan furci a kaina? Ai ba na zaton jin haka daga gare ki. Sai ka ce ba tsakani da Allah muke zaune ba. Ke ƙawata ce kuma aminiyata. Ke ƙawata ce ta gari ba muguwar ƙawa ba. Kamar yadda kika amince da ni, to ni ma na amince da ke akan komai. Don haka damuwarki damuwata ce. Tabbas abin ya dame ni. Babban abin da ya fi saka ni a cikin damuwa bai wuce yadda samari ke amfani da rauninmu na 'ya'ya mata suke cin moriyar wani abunsu ba, kuma su cuce mu daga ƙarshe su watsar da mu kamar gwangwanin da aka amfani abin da ke cikinsa aka jefar akan juji. Maza da yawa ba su da tausayi ko kaɗan. Mata muna da rauni tabbas haka ne, amma idan kin duba tun a soyayya muke ɗaukan yarda mu baiwa saurayi, daga ƙarshe a yaudare mu. Wani ya amfani da yardar da yarinya ta yi masa ya raba ta da mutuncinta, ya keta mata budurcinta. Wani a sanadinsa za ta rabu da iyaye saboda huɗubarsa marasa kyau. Daga ƙarshe wata ta rasa rayuwarta saboda soyayya, kamar yadda yanzu Amira ta rasa ranta, ranta ya salwanta babu haƙƙi. Amma kin san me nake zargi? Fa'iza ta ce, a'a sai kin faɗa. Fadila ta ce, zuwa yanzu babu wanda ya san inda Faisal yake, bare a san dalilinsa na aikata haka. Tabbas ina zargin cewa akwai dalilinsa na yin hakan, tunda ba zai yiwu a ce daren farkonsu Amira ta ɓata masa rai da zai iya ɗaukan wannan mataki a kanta ba. Kin ga kowa ya san ba shi da sauran hawa irin na fusata, bare a ce ko dokin zuciya ne. Haka kuma inda a ce Faisal wani matsafi ne, to zai cire wani abu daga jiki na sassan jikin Amira. Kin ga duka babu wani abu makamancin haka. Tabbas kaina ya kulle. To menene dalilin Faisal na aikatawa Amira haka? Duniya ta shaida Amira tana son sa, za ta iya yin komai domin farin cikinsa. Haka suka tafi suna ƙara tattaunawa a kan lamarin har suka ƙarasa ɗakinsu. Fadila ta janyo plate ɗin abinci da plate ta zuba musu abinci suka zauna suna ci. Da yake iya su biyu ne suka dawo a cikin ɗakin. Har sun fara cin abinci Fadila ta ce, Fa'iza ba za ki sha shayi ba ne? Ina son shan shayi, bari na ɗora mana. Fa'iza ta ce, daɗina da ke Fadila akwai son shan shayi, amma ko kaɗan baki iya saka kayan ƙanshi a cikin shayi ba. In dai irin wannan shayin nan naki ne zaki yi da babu komai a cikinsa sai Lipton da suga, to ba da ni ba, ki sha kayanki. In dai ko za ki saka kayan ƙanshi ya ji, ya yi ƙanshi, shayi ya haɗu ya zama shayi, ki sa mana jinja da kanumfari su ji, to har godiya zan miki lodi lodi. Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya.
Haka Fadila ta haɗa masa shayi, ya yi daɗi sosai, ga da daɗin ƙamshi da yake yi, da alama Fadila gwana ce a kicin. Suka gama cin abinci suna fira, suka yi wanka, sannan kowace ta hau gadon barcinta suka yi bacci. To masu sauraro, za mu kwana nan, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba. Ku yi mana subscribe, ku yi mana like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Kada ku manta, sunana Ɗan Malam Ɓaɓura, ni na rubuta kuma na karanta. Ku bayyana mana ra'ayin.